Jama'a barka da warhaka, ga takaitattun labaran duniyar daga nan BBC. An bayyana zaman makoki na kwanaki 3 a Brazil domin jimamin mutuwar Pele, wanda ake ɗauka a matsayin ɗan wasan ƙwallon ƙafar da ya fi shahara a duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya za ta tura wani babban jami'inta zuwa Afghanistan domin ƙoƙarin shawo kan gwamnatin Taliban don ta soke haramcin da ta yi wa mata na yin aiki da ƙungiyoyin agaji a ƙasar. Akwai kuma rahoto na musamman akan dalilan da ke sa likitocin Najeriya na ƙaura zuwa ƙasashen waje. Ana ci gaba da tura sakonnin jimamin mutuwar Pele a duk faɗin duniya. Ya mutu ne a jiya a Brazil bayan ya yi fama da cutar sankara ko kansa. Hukumar FIFA ta yi ƙasa-ƙasa da tutoci a hedikwatarta da ke birnin Zurich. Shugaban hukumar Gianni Infantino ya ce ya yi baƙin ciki matuƙa a wannan rana mai cike da juyayi ga harkar ƙwallon ƙafa, kuma ya bayyana Pele da cewa shine ɗan wasa na ƙarni. Za a yi taɓi na minti 1 a gabanin wasannin Premier na nan Ingila, kuma 'yan wasan za su ɗaura baƙin ƙyalle a hannayensu. A gasar La Liga ma za a yi tsit na minti 1 domin tunawa da Pele ɗin. Ɗan wasan Brazil Neymar ya bayyana Pele da cewa sarki ne da ya canza komai. Ya sa wasan ƙwallon ƙafa ya zama abin ban sha'awa. Ya ce har ila yau Pele ɗin ya kare muradun marasa galihu da baƙaƙen fata. To yanzu haka dai an bayyana zaman makoki na kwanaki 3 a ƙasar ta Brazil. An kuma kunna wutace a wasu fitattun wurare na Rio de Janeiro da filin wasan Santos domin karrama Pele ɗin. An haskaka mutum-mutumin Yesu Almasihu da launukan jesi na 'yan wasan ƙasar, wato tsanwa da ruwan ɗorowa. Haka ma an kunna fitilu a filin wasan Maracana. Sannan an haska hoton Pele ɗin a wani fitaccen gini a birnin Sao Paulo, duka domin girmama marigayin. To yanzu bari mu je Afghanistan, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce za ta tura wani babban jami'inta zuwa ƙasar domin ƙoƙarin shawo kan 'yan Taliban don su soke haramcin da suka yi wa matan ƙasar na yin aiki da ƙungiyoyin agaji. Martin Griffiths, wanda shine ke kula da ayyukan jinƙai na majalisar, zai ziyarci Kabul a 'yan makonni masu zuwa. Majalisar Ɗinkin Duniyar ta ce jami'anta da ke Afghanistan sun fara tattaunawa da ministocin ƙasar akan yadda haramcin zai shafi tafiyar da ayyukan agaji a ƙasar. To babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniyar mai kula da ayyukan agaji a ƙasar ta Afghanistan, Ramiz Alakbarov, ya ce yana da mahimmanci a ci gaba da tafiyar da ayyukan agaji a ƙasar ta Afghanistan.
Let me make it very clear that United Nations and humanitarian
Bari in bayyana karara cewa Majalisar Ɗinkin Duniya da abokan ayyukanmu na jin ƙai sun himmatu matuƙa wajen gudanar da ayyukan ceton rai ga mutanen Afghanistan. Wataƙila wannan shine yanayi mafi muni da na gani a cikin aikina na shekaru 30. Bukatun jin ƙai na mutane na da ɗimbin yawa. Yana kuma da muhimmanci mu ci gaba da kasancewa a nan tare kuma da samar da su. Yayin da muke yin haka, yana kuma da muhimmanci cewa haƙƙin mata da 'yan mata waɗanda muke magana a kai a kwanan nan an yi matuƙar kiyaye su yadda ya kamata. Sun kasance wani muhimmin abu na ayyukan jin ƙai da ba a hanawa.
Undeniable element of the humanitarian action.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya yi tattaunawa ta bidiyo da takwaran aikinsa na China Xi Jinping. Mr. Putin yana neman goyon bayan China ne a yaƙin da Rashar ke yi da Ukraine, kuma ya yi kiran a ƙarfafa dangantaka ta fuskar soja tsakanin ƙasashen biyu. China dai bata soki Rashar ba bayan da ta mamaye Ukraine, amma kuma bata goyi bayan ta 100% ba. Wata kotun soja a Myanmar ta sami mai fafutukar kare demokuraɗiyyar nan da ke tsare Aung San Suu Kyi da wasu ƙarin laifuffuka biyar da suka hada da cin hanci da kuma keta dokokin yaƙi da cutar corona. Kotun ta yanke mata hukuncin wasu ƙarin shekaru 7 a kurkuku. Ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama dai sun yi watsi da shari'ar, suna mai cewa yaudara ce. Ƙungiyar likitocin Najeriya ta ce akwai likitoci ƙasa da 100,000 masu rajista a ƙasar.
To sai dai wasu daga cikinsu sun bar ƙasar, wasu kuma sun yi ritaya. Yanzu haka dai likitoci 54,000 ne suka rage a ƙasar, kuma akwai fargabar cewa wasunsu ka iya barin Najeriya a kowane lokaci. Alƙaluman ƙungiyar dai sun nuna cewa likita guda na kula da marasa lahiya har 4,000. To abokiyar aikinmu Bara'atu Ibrahim ta ziyarci wani asibitin gwamnati da ke fama da ƙaurar likitoci a arewa maso yammacin Najeriya. Ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Asibitin koyarwa na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria kenan, wanda a kullum yake karɓar marasa lafiya aƙalla 2,000. Da dama daga marasa lafiya niƙi gari daga nesa domin zuwa asibitin.
Ni ba 'yar Zaria ba ce, daga Kaduna nake. Saboda haka nakan koma gida da daddare, musamman yadda hanyar ba ta da kyau, ga kuma rashin tsaro a ƙasa. Wannan ne babban asibitin da muke da shi a Kaduna, kuma mafi yawancinmu ba za mu iya zuwa asibitin kuɗi ba, ba mu da wani zaɓi, dole sai dai wannan.
Ga yawan mutane, amma za ka gan wajen mutum 100, mutum uku kawai suke ta controlling. Na zai yi a wannan shekarun ka zo ka an sallame ka, ya kamata in ka zo nan in ka daɗe minti 30, awa ɗaya, ka koma gida ka je ka huta.
Wurin jiran ganin likitan ya cika makil, marasa lafiya sun kwashe awanni domin ganin likita. Likitocin sun ce aiki ya yi musu yawa. Farfesa Obiako babban likitan ƙwaƙwalwa ne, wanda kuma a hannu ɗaya malami ne a sashen nazarin magunguna.
We have an average of about 40%.
Muna da marasa lafiya kimanin mutum 40 a ɗakin, waɗanda na duba cikinsu ba su wuce 10 ba aka kira ni cewa akwai wani da ke buƙatar kulawa gaggawa a wannan sashen. To abin da ya kawo ni nan kenan. Har yanzu kuma akwai marasa lafiya da ya kamata in koma in duba. Duk wannan na faruwa ne saboda mu biyu ne kawai ƙwararrun likitocin ƙwaƙwalwa a wannan asibitin. Ƙananan likitocin kuma da ya kamata su yi aiki tare da mu barin ƙasar suke yi.
To shin ko me yasa likitocin ke barin ƙasar? Ƙungiyar likitoci ta Najeriya ta alakanta barin likitocin da rashin albashi mai kyau da kuma jan ƙafa wajen maye gurbin likitocin da suka bari. Dr. Karimatu na ɗaya daga cikin likitocin da suka bar Najeriya zuwa ƙasar Birtaniya bayan kwashe shekara 7 tana jira.
Na rubuta wata jarabawar da muke kira primaries, wanda zaka zama in ka rubuta zaka iya shiga makarantar zama ƙwararren likita. So na rubuta ta kusan shekara 6, shiru shiru shiru, ba wanda ya kira ni. Ina ta kuma na yi applying asibitoci daban-daban. So shiru, ba wanda ya kira ni, sai wannan opportunity din na UK ya zo, sannan sai na ɗauka nan. Abin da ake biyan mu ba wani abu ba ne ba mai yawa. In za a ce misali za ka biya kuɗin haya ko za ka biya kuɗin makaranta da sauransu, gaskiya salary ɗin ba zai isa ba duka irin wannan.
Nan ne hukumar da ke sa ido kan ayyukan likitoci da likitocin haƙori. Ita ce kuma hukumar da ke tattara alƙaluma akan likitocin da suka bar ƙasar da waɗanda suke nan suke kula da lafiyar mutane. Alƙaluman da na tattara daga ƙungiyar likitocin ta Najeriya sun nuna cewa yanzu haka akwai likitoci 425 kacal da ke aiki a kafatanin yankin arewa maso yammaci da ke kunshe da mutane kimanin miliyan 50, kusan kaso 1 bisa 4 na yawan jama'ar Najeriya. Tajuddin Sanusi shine rajistra a ƙungiyar da ke sa ido kan likitocin Najeriya, kuma na yi magana da shi a lokacin da ya halarci wani taron ƙungiyar likitoci ta duniya a birnin Manchester a Birtaniya.
We went to the GMC.
Muna tattauna da su kan yadda za a magance matsalar barin likitoci daga Najeriya zuwa Burtaniya da Amurka. Muna son daƙile hakan. To amma ba za mu iya hana su ƙaura ba. Sai dai mu tabbatar da cewa ƙasar da suka baro ta ci gajiyar aikin nasu ta hanyar baiwa ƙasar wani ɗan abu daga albashinsu, kasancewar ana horar da su ne da kuɗaɗen harajin 'yan ƙasa. A saboda haka dole ne ƙasa ta ci gajiyarsu. To amma mu a matsayinmu na ƙasa dole ne mu yi duba mu ga menene ma ya kamata mu yi domin turke su a cikin Najeriya domin samun ingantaccen tsarin lafiya.
A watan Yuli, alƙaluman ƙungiyar likitoci ta Najeriya sun sake nuna cewa kimanin likitoci 200 na ƙasar sun samu lasisin zama likitoci a Birtaniya. Sannan kuma a baya-bayan nan ƙungiyar ta sake yin gargaɗi cewa ƙara likitoci kimanin 4,000 na shirin barin Najeriya. Yanzu tambayar da jama'a da dama ke yi ita ce, shin adalci ne a ce manyan ƙasashen duniya su rinka kwashe likitocin ƙananan ƙasashen da dama tsarin lafiyarsu ke cikin wani hali?
To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. To ƙarshen shirin kenan, ni Alhaji Dori Kulbali nake cewa mu kwana lahiya daga nan London.